Ce malam, da Allah, mai ingancin hadisin da yake cewa idan an tsora imanin Sayyidina Abubakar a sikeli, aka tsora na sauran al'umma, wai na Sayyidina Abubakar zai rinjayi na sauran al'umma baki ɗaya? Yake tambayar ingancin wannan hadisi.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lalle akwai wannan hadisin ya shahara kan cewa inda za a auna imanin Abubakar da imanin sauran mutane gaba ɗaya na duniya, to da imanin Abubakar ya rinjayi imaninsu. Wannan hadisi ya shahara a bakunan mutane. Al-Imam Ibn Adi ya ambace shi a cikin littafin sana Al-Kamil fi Du'afa, yayin da ya zo tarjamar Abdullah bin Abdul Aziz bin Abi Rawat. Haka kuma Imam Zahabi shi ma ya ambaci shi wannan hadisin a littafinsa Mizan al-I'tidal fi Naqd Rijal, yayin da ya tarjamar shi wannan Abdullahi bin Abdul Aziz bin Abi Rawat. Ina ba da muna ganewa. Saboda haka wannan hadisi bai tabbata ba daga manzon Allah, bai inganta ba marfu'an, bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Imam al-Iraqi ya bayyana cikin littafin sana Al-Mughni an Haml al-Asfar fil Asfar fi takhrij ma fil Ihya min al-Akhbar, a ainihin juz'in farko, takarin da ya ga littafin Ihya Ulumuddin na ainihin Al-Ghazali, juz'in farko, an ka duba za ga yayi bayani akan wannan hadisi bai inganta ba. Haka Imam Shawkani cikin littafin sa Al-Fawaidul Majmu'a shi ma yayi bayani na malamai da ya kawo akan hadisin bai inganta ba daga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma ya tabbata mawqufi ga Umar dan Khattab, kamar yadda Imam al-Ajluni ya faɗa cikin littafin sa na Kashaful Khafa, yace Imam al-Baihaqi ya rawaito shi cikin littafin sa na Shu'abul Iman bi isnadi sahihi, kan cewa Umar ibn Khattab ya ce da za a auna imanin Abubakar da imanin sauran mutane, to da imanin Abubakar ya rinjaye nasu. Saboda haka ya inganta mawqufan, amma bai inganta marfu'i ba, kamar yadda al-Ajlun din ya bayyana cikin Kashaful Khafa. Ina ba ta muna ganewa. Wallahu.